Yau ake buɗe taron Majalisar Ɗinkin Duniya na yanayi na COP29 a Azerbaijan, wanda ke matsayin irinsa na farko wanda zai gudana bayan nasarar Donald Trump a zaɓen Amurka, cike da fargabar yiwuwar zai janye ƙasarsa daga ƙoƙarin da ake na yaƙi da ɗumamar yanayi. Fiye da wakilcin ƙasashe 70 da kuma ƙungiyoyi, baya ga 'yan fafutukar matsalar ɗumamar yanayi ne a yanzu haka suka hallara a birnin Baku, fadar gwamnatin Azerbaijan, don halartar taro na COP29 wanda ya faro a yau Litinin, ake kuma fatan kammala shi a ranar 22 ga wannan watan. Ana sa ran taron ya mayar da hankali kan barazanar da ke tunkarar duniya, baya ga hasashen masana da ke gargaɗin cewa ana tunkarar wani yanayi da ka iya zama mafi ƙololuwar zafi da duniya ka iya fuskanta. Taron na birnin Baku zai ja hankalin ƙasashen da ci gaba da zama a dunkule wajen tunkarar manufofin da ake fatan cimmawa a ɓangaren yaƙi da matsalar ta ɗumamar yanayi, duk da matsalar da ka iya kunno kai daga zababben shugaban Amurka. Tuni dai zababben shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya sha alwashin fitar da ƙasarsa daga yarjejeniyar yanayi na birnin Paris, wanda ke nufin rage tururi mai guba da ke haddasa ɗumaman yanayi daga ƙasashe masu manyan masana'antu. Shugabar hukumar yaƙi da ɗumamar yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Simon Stiell, ya ce lokaci yayi da ya kamata haɗakar su ta yi aiki sosai don ƙalubalantar duk wata barazanar Trump ga ƙoƙarin na yaƙi da ɗumamar yanayi. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Salamatu Musa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu na dimokuraɗiyya.